Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, ne muku fatan alkhairi tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu ba kwa jin mu, wannan ya faru ne sakamakon wasu ayyuka da suka shige mana gaba, amma yau za mu yi wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci. Idan kuka kula, gashi nan cikin WhatsApp ne na shigo. Ga wani za mu yi bidiyo ne akan wani sabon update da WhatsApp suka fito da shi, yadda za ka iya ba da username ɗinka maimakon nambar waya a da da ake bayarwa idan mutum ya tambayi nambar wayarka. Yanzu za ka iya ba shi username ne ba tare da ka ba shi nambar ka ba, ko kuma ba tare da kin ɗau nambar ki kin ba mutum ba, sai dai kurin ki faɗa wa mutum username ɗinki, ko kuma ka faɗa wa mutum username ɗinka, kurin yi searching, nan take zai ga sunanka. Don sai ku yi ƙoƙari ku hanzarta ku je ku zaɓi ko ku sanya username wanda kada mutane su zazzaɓe sunayen username ɗin, mutum ya zo yi ta shan wuya, yi ta jarraba username, ya ga ya ƙi hawa. Amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon gadan-gadan don ganin yadda za ka sanya username ɗin naka a WhatsApp ɗin naka, sai ku biyo mu cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine yadda za ka sanya username ɗinka a WhatsApp ɗinka. Kamar yadda na faɗa a farko, WhatsApp sun yi sabon update yadda za ka riƙa ba da username ɗinka maimakon nambar waya da a da mutum yake bayarwa idan an tambayi mutum nambarsa ta WhatsApp. To yanzu maimakon ka ba da namba, za ka ba da username ɗinka ne kawai, mutum ya je yi searching don ku yi contact da shi, ma'ana ku yi chatting da shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan kuka duba daga nan sama a cikin WhatsApp ɗina, gashi nan aka ce "Username are coming soon, keep your phone number private with a username, reserve yours." To wannan shine sabon update ɗin. To yayin da kaga wannan message ɗin ya bayyana a cikin WhatsApp ɗinka, to sai ka taɓa wajen wannan reserve user ɗin kamar haka. To za su kawo maka fuska kamar haka. Gashi nan a ƙarshen ƙasa ga wani guri nan suka ce "Create username", sai ka taɓa wajen wannan create username ɗin ka shiga kamar haka. To kana taɓa wajen create username, ga guri nan suka ce reserve username, gashi nan username. To sai ka zaɓi username ɗin da kake so ka yi amfani da shi, ma'ana sai ka sanya sunan da kake so ka a riƙa searching domin a same ka a WhatsApp ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka ɗau nambar wayarka ka ba mutum ba. Alal misali, ni zan sa kamar haka. To kamar yadda kuka gani, ni gashi nan na sa username ɗin da nake so in yi amfani da shi a cikin wannan WhatsApp ɗin na, gashi nan Injiniya Ɗanjuma KTV. To bayan ka sanya username ɗin naka kamar haka, idan kuka duba daga nan ƙasa ga wani guri na aka ce save, gashi nan akan wani green. To sai ku taɓa save ɗin nan kamar haka. To da zarar ka taɓa, gashi nan za ku gani sun ce "Your reserved Engineer Ɗanjuma KTV. Soon you can share your username instead of your phone number when connecting with someone for the first time." Ga nan suka ce za ka iya sharing na username ɗin nan naka da ka yi amfani da shi maimakon nambar wayar da a da kake bayarwa don connecting with someone, domin saduwa da wani, ko kuma kuna son haɗuwa da wani, ko kana son yin chatting da wani, ko kuma kana son ba wa wani nambar wayarka. To maimakon ka ɗau nambar waya ko ki ɗau nambar waya ki ba wa wani, to just kurum za ki faɗi username ɗinki ne.
Ki faɗa masa ko kuma ka faɗa wa wanda kake so ku yi chatting ɗin da shi ko yake son ya lalube ka a ta WhatsApp ɗin. Kana faɗa mai, shi kenan, yanzu kaga ka yi saving ɗin nambar ka. Wani dama ba wai yana so ne ya karɓi nambar password ɗinka ba, nambar WhatsApp ɗin naka ba, a just kurin yana so ya karɓi namba ne don ya riƙa kira ko wata magana ta daban. To kaga an yi saving ɗin number ka daga wannan matsalar. Yanzu maimakon ka bada nambar waya, za ka riƙa bada username ne. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuska, ga wani guri na a ƙasa, ƙarshen ƙasa, gashi nan da green aka ce "Done". To sai ka taɓa "Done" ɗin nan. To kana taɓa "Done" ɗin nan, to shi kenan, yanzu ka riga ka sanya username ɗinka a cikin WhatsApp ɗinka. Duk sa'ilin da wani ya tambaye ka nambar wayar, nambar WhatsApp ɗinka, to maimakon ka ɗau nambar WhatsApp ɗinka ka bashi, ko maimakon ka faɗa mai ko ki faɗa mai nambar WhatsApp ɗinki, to just kurin za ki faɗa mashi ko za ka faɗa mashi username ɗinka ne kawai, ya je ya searching a WhatsApp ɗinsa, nan take zai ga sunanka ya fito na username ɗinka. Kaga sai ku yi chatting ɗin da kuke so da shi ko duk maganar da kuke so da shi ko kike so ku yi, to sai ku yi tare da username ba tare da ya san nambar ki ko kuma ba tare da ya san nambar ka ba cikin sauƙi. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah.